To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana ta sauke jiragen ƙasar yaƙin American da kuma ƙasar Isra'ila. Saboda a yanzu da muke gaya muku, wannan mugayen hatsabiban jiragen na ƙasar American, wato su fighter da sauran manya-manyan jirage da suke shawagi a kusa da bodar ƙasar Iran. To a yanzu haka jamhuriyar musulunci ta fitar da wasu sabbin jirage wanda take sauka jiragen nan salin alin ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu haka akwai kimanin mata guda uku da maza sama da kusan guda bakwai wanda jamhuriyar musulunci ta kama, waɗanda suke tuka irin wa'annan hatsababbin jiragen. Na san za ku yi mamaki ko ku ce to ya aka yi aka kama su, su da suke tukin wannan jirgin? A jiya da daddare ne, a ɗazu nan da asuba, jamhuriyar musulunci ta fitar da wani sabon jirgin yaƙi wanda shi ba yaƙi yake yi ba kuma ba kai hare-hare yake yi ba. Daga zaran ya hango jiragen ƙasar American, to idan aka tayar da shi, in dai suka yi facing ɗin juna a sararin samaniya, to wutar shi ɗaukewa take, lantarkin shi yankewa ke, sadarwar shi da yankewa take, shi da kanshi sai dai ya surkido, ya surkido, ya faɗo ƙasa. Kawai zai ɗauke wuta ne. Duk wani abin da yake wannan jirgin na American, wannan hatsabiban jiragen, wallahi sai da kansu, ba wai ai bombing ɗin shi fa ya tarwatse a sama, a'a, shi wannan jirgin da jamhuriyar musulunci ta yi amfani da shi ɗazu da safe, shi kawai in dai suka gitta ko kuma ya zama tsakanin su bai wuce irin kilomita 100 nan ba ko kuma kilomita 50 nan ba, to jiragen ƙasar American kawai sadarwarsu, wutar lantarkin su, duk wasu abubuwa nasu yankewa yake ya mutu, sai dai ya sauka da kansa a ƙasa. To a lokacin da ya tinkari ƙasa kuma, wa'annan jiragen, wa'annan matukan suna ƙoƙarin shiga rigar iska, to suna saukowa kuma sai dakarun musulunci na jamhuriyar musulunci sai su ram da su. A yanzu haka sun kama sama da guda 15 a ciki har da mata guda uku. Jama'a kun gani fa, shi yasa jamhuriyar musulunci ta ce ta shirya tsaf kuma sai ta ga bayan ƙasar Yahudu. Wannan ba shi yake nuna fa ta daina kai hare-hare ba ne, a'a, hare-hare suna nan har yanzu, sauka suke a manya-manyan biranen su. Kuma a yanzu haka wannan makeran nukiliyan da ƙasar Yahudu ta lalata, to a yanzu haka ita ma an yi lalata mata ga baki ɗaya nata wanda yake ƙasar Yahudu. Bayan an lalata su kuma an jikitar mata da manya-manyan waɗanda suke nukiliya scientist nata, an jikitar mata da su ga baki ɗaya. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. A yanzu dai jamhuriyar musulunci ta fara fitowa da fitowarta, kuma ta ce ba ta tunanin, ba ta tsoron duk wata ƙasar da take tunanin za ta taimakawa ƙasar mamaya, wato irin su Faransa da kuma Amerika. Duk da dai mun san cewa ƙasar Yahudu bata isa ba, bata kai ba ta kai wa ƙasar Iran hari ko kuma ta tunkare ta a matsayin fada. Duniya ce ga baki ɗaya, kuma duniya ce jamhuriyar musulunci ta ce tana shirye da su ga baki ɗaya su zo. Allahu akbar! A ci gaba da addu'a jama'a.
Jama'a, ana nan fa ana bugawa, ana nan ana bugawa. Jiragen fighter jet na ƙasar America, wato a air defense space na America, guda 40 sun tashi a cikin daren nan daga Iraki, za su kai wa Tehran hari. Saboda haka a sa jamhuriyar musulunci na ƙasar Iran. Jiragen yaƙi sama da kusan guda shi ma sama da kusan 30 sun taso a air defense na ƙasar America wanda yake Middle East, irin su Qatar da su Dubai. Kowanne kamar yadda na Iraki ya tashi, haka su ma wannan wurin sama da 40 40 suka tashi, wato su ma yanzu haka sun nufi Tehran, ƙasar Iran. Amma dai a yanzu haka ƙasar Iran tana nan tana ta kakkabar da missile da kuma manya-manyan jirage wanda ƙasar Yahudin ita ma take ƙoƙarin aikawa da shi, kuma ga na American shi ma wanda yake ƙoƙarin aikawa. Jiragen ruwan ƙasar American su ma suna nan suna ta harba missile missile da sauran abubuwa. Amma dai jamhuriyar musulunci air defense ɗinta yana ƙoƙari sosai, yana ƙoƙari sosai. To da Allah jama'a, a sa jamhuriyar musulunci a ƙara riƙe carbi sosai da sosai, saboda a cikin daren nan a yanzu haka sun tayar da fighter jet da wannan hatsabiban jiragen na ƙasar America da dukkanin wani air defense ɗin air base nata na Middle East suna nan yanzu za su rubga Tehran. Amma in Allah da mun tabbatar da cewa ba za su dawo ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a.